Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na 19. Na san ga wanda ya fara jin wannan labari zai ce lalle wannan labari ya yi dogon zango. To dama dai labari ne mai dogon zangon, tunda labari ne mai kusuroyi daban-daban kuma ƙalubale daban-daban. Wannan baiwar Allah dai da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari, tabbas fa wannan labari nata ya ci sunan nasa na Duniya Labarin, tunda dai mun ji gaba-gaba da ta fito da ƙyar. To a nan ma dai an zo gabar da kusan tana wannan makaranta, amma kuma an zo ta gama wannan makaranta, wato makarantar secondary school. To daga baya dai wannan baiwar Allah sai ta ce ta je ta ƙara shiga wata makaranta, wato makarantar gaba da secondary school, duk da baka ta karɓi wancan result ba, wato wancan makaranta da ta kammala. To a nan ma dai kusan ta shiga ne kai tsaye, ma'ana bata sai fam ɗin shiga wannan makaranta ba. Aka ce to duk wanda bai zo da result ɗinsa ba kuma ya ga a result ɗin bai da education, don haka ya daina zuwa. Ta ce te ta bibiya game da makarantarsu, daga baya ta ji an ce zai fito kuma ta je wannan makaranta. To sai dai a lokacin da ta je ta cimma ba a kafe wannan result ba, duba da kusan duk result idan ya fito a wannan makaranta ake kafewa. Da ta tambaya sai aka ce ai ba a kafe ba ne, duba da result ɗin wannan lokaci yana da tsananin muni. A nan ne dai kusan ta gaya mana cewar gabanta sai ya zama yana faɗuwa, domin ta ce sai da kusan tana tsaye sai da ta zauna. Tana fargaba akan cewar ga ta ta ɗanɗani wancan karatu da ta fara, kuma gashi an ce an faɗi matuƙa. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 18 kenan, yanzu za mu faɗa shiri na 19. Sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa a cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na 19.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ne Malam Ma'azu, masu sauraro ina yi muku fatan alkhairi da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To a shirin da ya gabata, wato shiri na 18 kenan, kin ba mu labarin cewar a wannan makaranta fa an ce kowa ya kawo result ɗinsa, kuma ke ma kin tafi makarantar ku sai dai kin ce ba a kafe ba, kuma kin tambaya an ce ai munin da wannan jarabawa ta yi ne yasa ba a kafe ɗin ba. Kin ce kina tsaye ne har sai da ta kai kin zauna saboda tsananin fargaba. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata. Shin daga bayan jarabawa an kafe ɗin?
Na'am, ba a kafe ba. To daga tun da rana gana zo ga da nisa, sai nake shawara kurin bari in je in samu exam officer ɗin kai tsaye ya taimake ni da Allah ya duba min ko iya nawa dama yana wata kawo ni in gani. In san matsayina, in babu wancan course in zo in farfa fitakan neman kuɗi, in zo in je in yi receipting. In kuma na same shi to in karɓa in je in kai musu hankali na ya kwanta. To ban samu ganin shi ba dai har la'asar. Ran tai mana a gurin. Haka na haƙura na jira shi, aka ce sai ya zo time ɗin maza sai 2 ko 4 kafin ya zo. Haka na jira shi Allah ya kawo shi, na bi shi ne masa bayani, ya ce to bari a duba. Ya ce mun tunda ke ta window ce can ma kin musu ta window ne, na ce ni dai a duba mun result ɗina.
Tunda a lokacin kun saba.
Eh, mun saba, ce ta window, to can ma ta window kika tafi ko kuma kin tafi ta ƙofa, na ce a buɗe mai gate. Na ce malam ni dai a duba mun result ɗin, shi kawo ne yanzu ba mu kai wata magana ba. Ka buɗa mun, an je ɗauko shekara ɗin mu duba, sai ce to me sunan ki, na faɗa mai, me number ki kai, na faɗa mai number na, registration number ɗina, ya ce to. Sai ni wallahi Allah ma ya taimake ki. Na ce ai ni kurin ka faɗa min me taimako da ma Allah kurin taimako na ake, ai faɗa mani matsayina kawai saboda in samu in tafi, na gaji tun safe nake. Sai ce min to alhamdulillah, wannan course kike buƙatar? Ce education in babu shi kurin sai dai na yi haƙuri. Yace Allah ya taimake ku, ku uku, mata biyu namiji ɗaya a cikin ku 300.
Wanda kuka samu wannan darasi.
Jarabawa. Ku uku ku samu wannan course ɗin.
Shi wannan wato course ɗin education da ake buƙata.
Mai tarbiyya, eh. Da namiji guda ɗaya da mata biyu. Mace ma na san ta ƙawata ce.
Tunda a wannan makaranta dama kin ce akwai ɓangaren maza.
Ɓangaren maza dama da suke in ban tashi ba. Ce to a maza an samu ɗaya. Mata kuma an samu biyu, ku kuke wannan course ɗin. Duk an faɗi.
To ya kika ji a wannan lokaci?
Sai wani kuma faɗuwa. Na daɗi kuma. Wallahi sai na yi wa Allah godiya, na yi sujudu shukuri. Na ji daɗi sosai, ne wa Allah godiya, na ce to Allah ka dube ni, na gode maka. Sai na ce to yanzu in karɓar zuwa, sai ce ma an bari sai Monday in zo in karɓa, in zo da kuɗin karɓa ₦1,000. Na ce to, na ce ga dubin kan ma in nemi ta rasa gobe kawai zo a bar result.
Tunda a wannan lokaci kin ɗibo ma kanki abubuwa daban-daban.
Abubuwa daban-daban, eh, kawai sai na kama hanya sai gidan yake takawa da ƙarfi na cewar ni yanzu Ina NCE ba zan ba a kore ni ba.
Kuma a wannan rana kin dan samu abin hawa ko kuwa ƙasan dai kika taka?
A lokacin 1,000 da hannuna da kuma ₦40. To sai ice mun gaskiya ba zai kai ni ba sai a 60. Na da roƙi dan asha sai ce zai bani a gate ɗin kwatas ɗin mu. Ba zai kai ni saboda ina bai kamar ce kai ni aji an rage min hanya. Gaba da magariba kawai sai na dawo gida. Na faɗa wa matar wannan kawuna, na ce mata kin ji kin ji, ta ce kai ne muke murna. Na dan faɗa wa ɗalibai haka da aka zo karatun magariba. Na ce to na ji daɗi sosai sosai. Shikenan Monday ta je na je karɓar result. Ina karɓa sai na wuce cin tam NCE ɗin mu. Na je na ba su. Suka ce kai amma makaranta ku nan fa duk fa sun tafi fa. Ke ma ƴar bana ce? Nace bana na yi, amma Allah ya taimake ki. Nace ai mu uku ne. Allah ya duba, suka ce to mun muke murna. Na ba su, suka ce
Wato sai zama duka ɗalibai kun rage sosai a wannan makaranta.
Sai an ragu, eh, saboda an tabbata bayan makarantar ma da wasu makarantu ma da sassan ba su da wannan kwatsin ma sun daina zuwa, don an ba su shawara cewa kan masu dinga zuwa sai dai ka jira baɗi. Kana kuma ka muna yin su itu ai. To haka da Allah ya taimake mu mun shiga wannan makaranta muna yi, shi ma da kafa nake tafiya.
Wato har ma kin je NCE 2?
A na je a wan din dai. Na zo na tafi NCE 1. Na gama NCE 1, mu tafi da kafa sai dare mu dawo gida. An tashi don ana tashi ƙarfe 6. To sai isha'i nake isowa gida saboda kafa nake tahowa. Haka muka zo muka gama NCE 1 a cikin wannan ikon Allah, muka gama NCE 1, aka zo shirin tafiya NCE 2 sai da registration kuma shi ma 14,000.
To ai a lokacin na ga kina sana'a daban-daban.
Eh, ina sana'a daban-daban, to amma kaga akwai sai hand out ai. Kuma hand out ba ɗaya suka sai hand out 20 fa a semester ɗaya.
Hand out 20.
20, eh. To ko 200 ne su 20 nawa. To shine dai haka ɗin dai, to abubuwa da suka zo Allah ya ta buɗe can haka dai haka dai haka dai haka dai ana ta murginawa dai. Allah ya taimake muka zo ƙarshe yaya na ɗin can da yi tafiya. To sai aka zuga shi cewar
Shi wancan kawu naki.
Kawun mu ɗin can. Sai aka ce masa fa gaskiya in bai wasa ba tunda baya zama fa zan fi ƙarfin sa.
Kamar yan ziga kenan?
Eh, a cikin kwatas ɗin ba. Za ta fi ƙarfin sa, ƙarfi na kamar ya ce to gashi ka kasa dai ba da waya, amma ta wani zage tana ta kunno wasu wayika wanda matan mu ma suna zama sai dai su kalle ta, ba wai shekaru kuma ta fi su ba. Saboda haka an ce wata na NCE, na san ba da sanin ka ba ne, to ka daƙile ta. In ka sake ta gama NCE nan fa sai ta fi ƙarfin ka. In ka ce mata ma ke ba za ta ansa ba, kai wannan in ta gama NCE nan barin gaya maka ba ta ganin kowa da gashi tun daga ƴan uwan iyayenta har kai kanka da kake riƙe ta.
To ke a wannan lokaci a wannan waje su al'umman da suke wannan waje kina masa kallo ne na reni?
Babu kallon raini, wanda kwata-kwata akwai za ka ga mutane su ba su da interest akan maganar karatu. Kowa da gan shi a duniya yana da nashi ambition din. Wanda a duniya kawai shine indai hidimar sharholiya, in za a buga ganga a kiɗa a ce an kira DJ, to shi shine overall a wannan guri. Wani kuma in za a magana tsegumi ne a tare a ƙofar ɗakin wata ko gidan wani aji a tsegumi, ita kuma ita ce overall.
Wato kowa dai akwai abin da ya tasa.
Kowa ya kama abin da ya tasa a gabansa. In kuma su islamiyya su kuma su ne mamban a tafiya islamiyya, wani kuma sana'a neman kuɗin ta, to kowa da abin da ya riƙe a duniya.
To yayi miki a lokacin?
To da izo kawai to sai ba ya ɗaukar abin nan din zuga din. Ba ya ɗaukar zuga din daga bashi ma kuma yau da gobe.
Shi ya fara ɗauka.
Sai suka ce masa mata bayan ma zan farfin shi ina nake tafiya da daddare bayan dawowa sai dare.
Kina fita ne da daren?
Maka na buɗe an buɗe min majalisi ko da malami ya bani time ai.
Eh, inda kike zuwa wato makarantar soro.
Bai san da shi ba gaskiya, dan baya gari ma je ne creating abina, amma mata ce ta sani. Aka ce ina dawowa da daddare ana ganin fitata da yamma, sai ɗauki ta sallah in rata ya tafi da ita, amma ba a san da nake tafiya ba. Sai ice to shi kuma ya wakilta duk wanda ya gani na fita da magarba da sallaya ko ma ina ni da Allah ya bi ni, kai ba ma saboda magarba, duk inda aka ga na fita na tsallake gate din kwatas da Allah a bi ni.
A biki.
Eh, shi wannan dan kawo na mu sai ce wa ina yana sai ce da Allah a dinga bi na a ga ina naje. Sai aka ce to shikenan, to an ba su oda kenan. Ina fita sai a dinga bi na, in babur na dan acaba na hau sai abu dan acaban a baya, haka banki aka haka har a ga inda zan je.
Sai aka ga dai makaranta kike zuwa.
Sai da safe dai ga inda nake tafiya, in na tafi da kaza kuma ga inda nake zuwa, can kuma a ga masallaci ne shi ma an je, kuma an ga sai a ga mata ma na shiga masallacin, can kuma bayan an karatu kuma alasfika kuma sai a dinga fitowa kuma.
Wato a wannan makaranta da kike zuwa majalisi akwai mata, ba ke kaɗai bace mace?
Ba ni kaɗai bace, akwai namiji da ake mata musamman ma, ba lallai sai na maza ba. Kuma akwai wanda za a je a masallacin an saka labule haka tsakani, nan maza na gaba, mata kuma suna bayan wannan labule din. Malamin nan karatu kuma speaker na kawo mana karatun kuma za mu ji duk mun buɗe takardun mu, inda tambaya ma ki in ma za a yi sallah gun za a yi jam'i ne kuma lasfika na sani, kuma a gama isha'i sai ki kamo hanya ki taho. Irin wannan karatun ne dama. Ka gane? Wanda yanzu gaskiya yayi karanci, babu yanzu irin su sosai saboda yanayin security, insecurity na ƙasa.
Na gane. Haka ne.
Su to irin wannan karatun ne. To sai suka gano kuma gurin sai aka ce eh tana shiga zuwa masallaci kaza ne da guri kaza, mun ga mata sai a zo a ga mai da information din, su ne informers din shi.
To
To sai ga dai babu dai kuma gurin su ma kuma sai jikin su ya mutu wannan ɓangaren.
Tunda dai ba wajen banza kike tafiya ba.
Ba wajen banza ba ne, ni ba ma san suna bi na ba. To sai kuma magana zuga ɗin nan kai a bar in karatu mai zurfi. Yaushe ma na har na zo ma har ɗauko ni ruku ma, yaushe ma tukunna ma har ina matarsa ma an ba har ta banni ma kuma shi ba nan, ai wannan ma cin amana ne, ai bai kamata in je ko ina ba tunda ni mata ce har zan so wai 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 har na gama mun dawo zan tafi NCE.
To.
Wannan ma ai ya saba ma sai ka ce mu bayan arewa ba ne. To sai abin fara mai tasiri. Sai ƙarshe dai sai ya ce mini shi gaskiya makarantar da so samu ni don Allah in haƙura in bar shi saboda surutu ya mai yawa na mutane.
Ya gaya miki?
Eh, kawai sai ta ya fa mun wuta.
To.
Nace in bari, ice mini eh. Nace gaskiya ba zan iya bari ba.
Tunda a lokacin fa kin yi wayo.
Na yi wayo, nace gaskiya ba zan iya bari ba. Sai ce mutu gaskiya sai dai in ba mai gidansa.
Ya gaya miki?
Eh, in dai sai na kammala wannan karatu. In ce masa sai dai in ba gidanka, sai ce sai in ci to ba damuwa. Sai ta tara kayana.
Gaba ɗaya?
Eh, na bar wasu. Sai tafiya ta cikin gari.
Tunda a lokacin kina da ƙawaye da sauransu.
Bayan makaranta shekara 6 a can, ga wasu na zo shiga yanzu a ce ba wanda zaka je gurin sa nema alfarma. Sai na ce na masa na yadda. Sai ya na gama exam.
Tunda a lokacin kusan kina shekarar ƙarshe na NCE ko?
Ina shekara zan shiga biyu ne. To sai dinga ban diddigi, sai ji har makarantar mu, sai je iyo biyu ko na.
Ya ce ki dawo?
Bani haƙuri, eh, kira ni isa ka kira ni kira ni ba haƙuri ce sharrin shedan ne kaza kaza, na yi haƙuri, ina fata dai a gida ba a sani ba a can garin mu, nace ba wanda ya sani. Da mata ga mata ni na gama karatu ne zan tara koma inda na fito. Sai ce to kada in yi wannan, in yi haƙuri, kuskure ne in dawo. Na ɗebo kayan dawo gidan shi. Ina na kuma na shiga NCE 2 na gama, na shiga NCE 2, a NCE 2 din za mu yi tafiya, za mu je mai irin wata 2 a wani gari haka irin da ake wani course da ake na Arabic village a can a Borno.
Eh, can nesa sosai.
Nesa ne sosai. Eh, na tafi zan zo tafiya, shi ma sai ce ba za ni ba.
Ba za ki je ba.
Eh, ƙarshe sai ƙara korata.
Ya ce sai dai ke ba masa gidansa.
Kuma gidansa, ya ce ai gidansa ne ba gidana ba. To haka mun miki gidansa in kwashe kayan bar gidan tunda shi ba ni jin magana sana dage sai ina da taurin kai da yawa ne. Ido na ya buɗe ta shi kenan na kuma kwashe kayana na kuma da same wannan gidan da na koma dai. Sai take ce mini kawatawa mai gidan babanta yake cewa wannan dan uwan naki ya kamata in gan shi. Kina taurin kai da yawa, ba haka ake ba, mutum irin mace haka ba a korata a gida. Ai dai maganganu marasa da nace babu komai, rayuwa ce, ni dai sai na karasa. Muka tattara muka tafi wannan gari da muka tafi har da yar sama.
Wato kuka tafi can inda kuka je wannan Borno.
Eh. Borno, eh, muka tafi har da yarsa. Muka tafi muka ji muka gama abin da za mu yi mun tsawon wata 2 muka dawo. Shikenan da muka dawo na kuma sauka a gidansa shi wannan baban ƙawata. Shikenan to sai isa mu labarin shi kawo mu namu cewar mun dawo fa. To sai ije nema na, sai aka ga bai same ni ba, sai ta kuma makaranta mun shiga NCE final year kenan. To fa sai ita fa nema na makaranta, sai kuma zuwa gurin makaranta sai kuma kira masa ne, sai ƙara bana haƙuri, ce ba zan haƙura ba, ni na gaskiya na gama na haƙura da zama da kai, zan koma da ma ai riko ne. Sai ce to gaskiya na yi haƙuri da sauran. Sai kira shugaban makarantar mu, sai ce da Allah ina roƙon alfarma a bani haƙuri. Yace na me? Yace a laifi ne mata, amma yanzu tuba nake, wallahi ziga ce ta influence ne na mutane suka zuga ni akan, kuma na fahimci ki cewa kuskure ne, amma da Allah a yi haƙuri ta dawo ta abin nan ta zauna. Mutum ce masa ni zan haƙura ba gaskiya, saboda ni ba shi ke ɗaukar nauyi na ba, an jima kaɗan sai ce an kore ki. To ni gaskiya an baya man daɗi, so zan zaka na haƙura duniya da faɗi. Shikenan aka babban haƙuri dai aka ce to shikenan sai na dawo gidan shi din, insha Allah ba za a sake maimaita ba, kuma dama ina shekarar ƙarshe ne.
To ita wannan mata tasa ba ta ba shi haƙuri tunda dai ita ta san kusan game da wannan karatu ma ita ta ga ribar abin?
Eh, sai ce bakin mu ɗaya. Saboda an kawo mu ina bata ko duk abin da aka ban ina amfani da shi, mu bi ni da ita a gidan mun zama kamar ni da ita ma kamar mu ne ma sisters din, kamar ni ita ce yar uwata ba shi ba, saboda shi ya fi barin mu a gida, ita fa zai tafiya na watanni ma zai bar mu da ita a gida. To so ni da ita tamu ta zo ɗaya saboda an yi azuga ta ma a kaina. To Allah isa dai ba ta ɗauki zigan ba.
Ba ta ɗauki zigar ba.
Eh, kuma mata ce ita dama ba mu irin kula mutane ba, in ka zo gurin ta taimaka haka, ba ta damuwa da mutane sosai, ba ta kuma binka inda kake. To haka mutane kuma ba su son duk wani mai tsegumi, baya son mutum mai careless mai dan I don't care haka. An fasa mutum mai ɗaukar abin, to ba da lokacin kowa ita, sai ake ganin kawai a rabu da mu da ita mu karasa. To shi inda Allah ya taimake gida ita ma na samu matsala da ita abin zai min yawa. To sai Allah ya sa ita a gunta ban samu wannan matsala ta kyara da sauransu ba.
Kun yi wannan jarabawa ta kammala?
Na jarabawan ta kammala, na yi ta na NCE go.
To a lokacin kin dawo kuna tare da shi?
Na dawo muna tare da shi, muna tare da shi gaskiya. Ina gama kammala wannan kuma sai na fada makaranta, shi ma NCE ma bai fito ba, amma na gama jarabawa su, na yi je na yi teaching practice, na je na yi project ɗina na gama, muna jiran result. To kawai sai na kuma zuwa na sai form.
Fam ɗin wata makarantar kuma daban?
Eh.
To amma ke me yasa result ba zai fito ba sai ki yi gaggawan tafiya wata makaranta?
Wallahi sai ga tafiya wata makaranta. Sai ne amfani kuma da secondary school ɗina na wancan O level ɗin. Sai na kuma amfani da shi sai na tafi na je na yi diploma.
Wato wannan makaranta ta Arabic da shi kika yi amfani?
Eh, sai na je na tafi, na je na yi diploma da shi, na je na yi diploma.
To ke kuma da kika yi NCE a nan kuma kika koma diploma?
Ai to ai NCE da na yi shi ne a course ɗin Arabic and Islamic Studies. Shi kuma diploma sai na yi shi a civil law.
Kika tafi can?
Eh.
Can ma ɗin ta window ɗin kika shiga kenan? Tunda sunan ki yanzu ta window?
Shi ba ta window na shiga ba gaskiya, shi na je na siyi form, na ba su hotuna na, kuma na yi registration kamar yadda kowa yake yi. Sai na je na, ai bai kamata a ƙara na uku ba kuma ya zama ganganci. Na je na yi registration ɗinsu, na siya form ɗinsu, na yi komai, kuma suka ba mu admission, muka fara karatu a law ɗin.
Kuma a lokacin shi ma kin fara da kafar dama, kina fahimta sosai?
Na fara da kafar dama, alhamdulillah, shi ma ina fahimta, har wasu ke cewa ai ni na ma ci baya ma. Wace musu me ci ba ma, ya za a mutum ya NCE kuma sannan kuma ina yin diploma. Nace to ai shi karatu da ma lalabe ake, ni har yanzu ban kusan ma abin da nake so na yi, har yanzu ma ni ban yi shi ba a raina. Duk wa'annan kan da ba wai shine asalin main course da nake so na yi, wancan nake so na yi na nursing. Allah ne dai bai tabbatar da ya zama ina da rabo da nasibi a gurin ba, amma da ni ban ga wani ci ba. Amma na gama na da secondary school, inda a wani filin da zan karu, ai shi karatu ba a wani predicting dai, Allah ya sa zaka abin nan, sai nake bin su da haka kawai saboda kada ma su kuɓe mun haka dai shi ma har na gama.